Bismillahir Rahmanir Rahim. Zubaida, kashi na 59. Tsaye yake bayan wani restaurant yana faman sake-sake. Ya duba kuɗaɗen hannunsa wanda suka rage, tabbas gwara ya amfani da su ya koma gida, ko a sace ne ya ga mahaifinsa kafin ya zamo too late. Sai dai fa idan ya sayi abinci kuɗin ba zai ishe sa ya isa Abuja ba. Daga kan sai ya hangi ma'aikatan restaurant ɗin sai firfito da sauran abinci suke yi, suna zubawa a dustbin alamun wanke-wanke za su yi. Salim ya ga karnuka da kyanwa suna shawagi a wajen. Ya haɗe miyau ga yunwa da ke a zalzalarsa. Cikin sanda ya ƙarasa ya kore kyanwar nan, ya suri pak ɗin abincin ya koma gefe ya buɗe, ya wuce hannunsa har na rawa saboda yunwa. Yana ci yana hawaye yana mai tuno rayuwarsa a baya. Abincin sai kalar wanda ya zaɓa, gashi yau ta fi ƙarfinsa. Alhaji Kasim ya ɗan samu sauƙi, yana ɗan iya magana sai dai da ƙyar ake fahimta, sannan yana ɗan iya motsa hannunsa. Na ya buƙaci Jan ta taimaka masa da laptop, email ɗinsa ya shiga yana dubawa. Shaye da mamaki yake bin laptop ɗin da kallo, tsugogon kuɗaɗe Barista Manir yake karɓa da sunansa. Cike da tashin hankali ya soma ƙoƙarin turo wheelchair ɗinsa. Yana gungurawa yake doka kirawa Momi cikin muryarsa da ba a fahimta sosai. Momi ta fito daga cikin a guje tana tambayar sa lafiya. Cikin gwalamniyar muryarsa wacce ta yara ta fi ta fitowa da kyau yake faɗin, Munir ya amshe kuɗaɗen. Farha, take me him please, ki kai ni wajensa. Momi dai baki sake take kallon sa kafin ta ɗan jinjina kai cike da tausayawa ta soma faɗin, Daddy, dan girman Allah ka cire maganar kuɗi a ranka, ka dai ji abin da likita ya ce, kuma ma how could you say such a thing? Ta yaya ɗan uwana zai cuce ka bayan irin taimakon da yake maka da shari'ar yaranka? Kai ma ka san Manar ba zai taɓa maka haka ba ko da wani zai maka. Girgiza kai kurum Alhaji Kasim yake yana faɗin, da sunana yake amsar kuɗaɗen, gashi saƙonni sai shigo min suke, yanzu haka ma ga alert na gani daga Diamond Bank, na san zai biya je ya amshe. Take me to the bank. Ya ƙara shi yana mai ci gaba da gungurawa. Cikin sauri Momi ta ƙarasa ta riƙe keken nasa tana mai ƙwalla ma Jan kira don ta masu rakiya. Taxi suka fita suna nema a bakin titi, sai da suka yi wuya kafin suka samu taxi ɗin da ya ɗauke su don kuɗin su ba wai ya kai ba ne ba. Ita kanta Jan duk savings ɗinta sun ƙare a ciyar da su Alhaji Kasim da hidimar su. Suna isa ƙofar banki suka hangi Barista Manar yana sai gaisawa yake da mutane, yana washe baki yana rungume da envelope na kuɗi. Mummy sai salati take tana tafe hannaye, ba taɓa zaton Manir zai masa haka ba. Cikin sauri Hajiya Farha ta fincike marfin mota a fusace ta nufe sa sanda yake tsaye bakin titi yana neman taxi. Sai faman mammatsa idanu yake saboda zafin rana yana shafa tandalelen ƙeyarsa. Kamar daga sama ya jiyo muryar ƙanwarsa Farha cikin ƙaraji take faɗa, amma yaya Munir ka ji kunya wallahi, Allah wadai batul irinka. Munir ya dube ta cike da mamaki kafin ya ce, Farha, me kike yi a nan? Me ya kawo ki nan? Sannan wasu irin maganganu kike? A fusace ta kuma cewa, don't act innocent, ka ɗauka ba musamman abubuwan da kake shirya ba ne? Daidai nan tasi ɗin da su Alhaji Kasim suke ciki ta ƙaraso. Ya sa hannu da ƙyar ya buɗe marfin mota yana ƙoƙarin kai ƙafafuwan a kusa ma kuɗin da ke hannun Barista Manir yake faɗin, kuɗaɗe na ne, ba ni su, duka da sunana kake amso su. Barista ya ƙi miƙa kuɗin tsam ya maƙe su a hammatarsa yana faɗin, Kasimu, ka kama kanka, don't make a scene, waɗannan kuɗaɗe ba naka ba ne, sannan ko an karɓo su ai saboda kare ka da 'ya'yanka a kotu ne, ko kana da kuɗin zaka biya ni ne a shari'a mai zuwa. Momi sai salati take tana tafe hannuwa tana kallon Barista Manir cike da mamaki. Alhaji Kasim kuwa sai ƙoƙarin wamusar kuɗaɗe daga hannun barista yake, ya ƙi sakin su. Momi ta shiga ƙoƙarin taya mijinta suka ƙwawashe kuɗaɗen daga hannun Barista Manir suna faɗin zai mana amfani. Momi ta ƙara da mugu kawai mai baƙin zuciya. Munir ya zabura yana faɗin, Farha, kin zaɓi wannan azzalumin mijin naki a kaina, ɗan uwanki jininki? Yayi kyau, ku je za ku gani wallahi duk sai kun yi nadama. Mugunta ya wuce wanda kai wallahi ka ji kunya, duk irin alherin da ka samu a jikinmu ni da mijina abin da zaka saka man da shi kenan, bari ka ji sai dai mu ga alheri. Ta ƙarashe tana kulle bayan motar taxi ɗin. Cikin sauri Alhaji Kasim ya ce da direban taxi ɗin su tafi. Yana faɗi yana tura envelope ɗin cikin hammatarsa. Jan dai sai kallon su take cike da mamaki. Tabbas abin tausayi ne kaga wanda suka riƙe kuɗi da madafan iko irin da Suki family yau suna sa'insa kan kuɗaɗen da ba su taka kara sun karya ba. Kuɗaɗen da a da sai dai su yi kyauta da su ba san sun yi ba. Munir ya fusgar da iska yana shafe kansa yana dukan kwalta da ƙafafunsa. Wallahi zai ba mu Alhaji Kasim mamaki. Allah ya kai mu ranar shiga kotu. Da wannan tunanin ya ƙarasa shagon maƙocinsu da ya roƙa yake ɗan kwana, da yanzu zaman apartment ɗinsa ya fi ƙarfinsa.
Zaune ya a falo yana lissafin kuɗaɗen, kamar daga sama suka jiyo knocking. Cikin sauri Alhaji Kasim ya shiga tura kuɗaɗen ƙasan kafet. Cikin dabo dabo daban maganar sai yake faɗin, "Kar ku buɗe ƙofar nan, na san Munir ne, kar ku bar sa ya shigo." Mami da Momi da ke kicin suka kalli juna, suka girgiza kai kafin Momi ta dubi Jan da ke ƙoƙarin zuba makaroni cikin ruwa. Ta ce, "Jan, please get the door." Jan ta kalli Momi kafin ta ce, "But Mommy." Ta yi saurin katse ta da faɗin, "Don't mind him, Jan, just get the door. Who knows, it might be somebody else." Jan ta gyaɗa kai kafin ta isa ƙofa ta buɗe. Cike da mamaki take kallon mai knocking ɗin, ba kowa ba ne illa Salim. Ya toshe fuskar sa hood, baki na rawa ta ce, "Salim?" Jan ambato Salim ya sa Momi da Mami fitowa da sauri, yayin da Alhaji Kasim ya yi sakari yana sauraron su. Salim da Momi suna haɗa idanu, sai rungume juna suka yi, kuka na neman kubce masu. Cikin muryar kuka Momi take faɗin, "Why, son? Me yasa ka dawo? Za su kama ka. Za su kama ka, son." Cikin kuka shi ma yake faɗin, "Mommy, I just can't. Mommy, ina so na dawo na san halin da Daddy yake ciki." Kuka ya hana sa ci gaba da maganar da yake. Barista Munir da ke laɓe ta can gefen gidan. Murmushi ya kafin a fili ya furta, "So you are back. Zan ɗauki fansana akan ɗanka Kasim da Suki." Murmushi ya kuma yi kafin ya ciro wayarsa shiga neman layin jami'an tsaro. Salim yana hango mahaifinsa yanda ya koma, hawaye suka ciko idanunsa. Cike da sanyin jiki yake ƙarasowa cikin falon yana faɗin, "Daddy, is that you? Daddy, haka ka koma?" Lokaci guda hawayen nadama wanda bai taɓa yin irinsu ba suka ciko idanun Alhaji Kasim. Kai gaba ɗaya ma sai lokacin suka lura da rama da baƙin da Salim ya yi. Cikin sauri Salim ya ƙaraso ya tsugunna haɗi da rungume mahaifinsa, nan suka yi bursting cikin tsananin kuka gaba ɗayansu. Cikin kuka Alhaji Kasim yake faɗin, "It is all my fault. I fail you all. I destroy our family. Na cuce ku gaba ɗaya. If only I raised you well. Idan da a ce ban zamto mai son kaina ba, duk da hakan bata faru ba. Sam ba zan iya ɗaukar girman laifukana ba. Na sani ban gama ganin ishara ba. Bisa baƙaƙen laifukan da na aikata wanda ba zan iya faɗi muku wasu daga cikinsu ba." Ba Salim kawai ba, har tasu Momi kuka suke yi shar-shar da hawayensu. Kamar daga sama suka ji ƙarar motar police, ga bugun ƙofa da ake da ƙarfin gaske. Cikinsu gaba ɗaya ya ɗuri ruwa. Salim cikin sauri ya miƙe yana girgiza kai ya nufi window. Ya dira da gudun gaske. Lokaci guda police suka ci gaba da bugun ƙofa. Dole Jan ta ƙarasa ta buɗe. "Where is he?" Suka tambaya kai tsaye. Kuka Momi take tana faɗin, "Please, no, no, don't take my son away from me. Please, I beg of you." Tuni 'yan sanda sun soma searching gidan. Cikin sauri inspector ya danna intercom ɗinsa ya sanar da 'yan sandan da ke waje kan su watsu a unguwar su duba Salim. Cikin sauri su ma suka fice, har su Momi suka fito, sai faman kuka take kamar ranta zai fita. Haka polisawan nan suka bi Salim a guje suka cafko sa. Kuka yake kamar ƙaramin yaro yana faɗin, "Mommy, please, I don't want to go to jail. Please, Mommy, Auntie, please don't let them take me. Jen, please help me, I don't belong to jail." Munir ya ƙaraso yana murmushi kafin ya ce, "Don't worry. Don't you worry, my dear nephew. I will defend you in court." Alhaji Kasim kallon Barista Munir kawai yake, suna aika ma juna kallo. Tabbas ya san shi ya reporting Salim. Idan ba haka ba, waye zai san ya zo? Suna ji suna gani aka tasa ƙeyar Salim cikin motar 'yan sanda. Jan ta ƙarasa da sauri ta taro masu taxi suka bi bayan motar police ɗin. Alhaji Kasim sai watsa Barista Munir mugun kallo yake. Barista Munir kuwa ya murmusa har da ɗaga masa gira ɗaya. Ya ɗaga masa hannu alamun 1-1 kafin shi ma ya tara acaɓa ya cika ma rigarsa iska. Ko da 'yan sanda suka soma interrogating Salim, suka sanar da shi uncle ɗinsa ne ya reporting nasa, Alhaji Kasim ko kaɗan bai mamakin hakan ba, ya san za a rina. Babu yanda 'yan sanda ba su yi ba Salim ya faɗi dalilin gudun da yake, fir yaƙi admitting. Ƙarshe haka suka jefa sa a ɗakin da Labib yake. Labib yana zaune yana karanta doguwar rubutun da ya sharara, kamar daga sama ya hangi ofisa riƙe da katifa ta fi tabarma. Daga can gefen sai ya hangi wani matashi hannunsa rufe cikin handcuffs. Sai da suka matso kusa sosai kafin ya gane Salim ne, saboda tsabar ramar da ya san bai gane sa ba. Ofisa ya buɗe cell ɗin ya tura ƙeyar Salim ciki, haɗi da sunce masa hannayensa kafin ya wurga masa katifar kansa, ya dubi Labib ya ce, "I brought you company. Enjoy your castle, princess." Ya ƙara shi yana murmushi. Labib ya ƙarasa ya ɗan bugi kafaɗun Salim kafin ya ce, "Welcome, bro." Ya karɓi katifar yana gyara masa. Zama suka yi su duka biyu saman katifar Labib kafin Labib ya soma tambayarsa garin yaya aka kama sa. Salim bai ɓoye masa komai ba ya faɗi masa. Ya ƙara da Munir ne ya reporting nasa. Dariya Labib ya dinga yi har yana riƙe ciki kafin ya ce, "Ai na ɗauka Munir wants to turn his back on his nephew. I was wrong ashe. Ko da yake na san shi da Alhaji Kasim yanzu are not in good terms.
Kowa a cikinsu ƙoƙarin ceton kansa yake. Salim ya fusgar da iska kafin ya ce, "It is all over. The Dasukis are ruined. We have nothing left. Na ji an ce Hajiya Raliya is now the owner of the company." Labib ya murmusa kafin ya ce, "Ƙwarai kuwa, illo ɗinka da wanda Kasim Dasuki ya tarwatsa masa rayuwarsa a baya da duk wani farin cikin da suke ciki. But at the end, Allah ya nuna masa ishara. Kamfani ɗin da yake tamkar rayuwarsa sai ya mallaka masu." Salim ya shiru kawai ba tare da ya iya furta komai ba. Labib ya jawo sa yana buga kafaɗunsa yake faɗin, "Hey, just cheer up. It's not the end of the world. This is exactly where we belong." Ya ƙara shi yana dariya kafin ya ce, "Ka tuna sanda na ɓalle ƙwaya. Ka tuna sanda na ɓalle ƙwaya muka bawa Jalal ya sha? Ka tuna yadda ya ringa layi yana ce mana mu yi shiru, mu yi shiru?" Salim ya ƙwace da dariya, ya ɗaura yatsansa saman ɗan leɓensa yana faɗin shh. Yana gwada yadda Jalal ya yi wancan lokacin. Dariya suka kuma yi a tare kafin Labib ya ce, "Ka tuna Tarik yadda yake lashe baki sanda na keta mata riga?" Salim ya yi dariya kafin ya ce, "Duka ba su nan. Familin Yusuf Maina ta tarwatse, that idiot, I mean Umar, is in jail. Tahir Marafa ya mutu. Asma da DT Amir duk sun mutu. All because of Kasim Dasuki." Dariya suka fashe da shi suna faɗin muguntar Alhaji Kasim. Lokaci guda dariyarsu ta juya zuwa kuka. Kuka sosai suke cike da takaici da dana sanin irin rayuwar da suka tsinci kansu ciki. Lokaci guda Salim ya hangi doguwar takardar da Labib ya rubutu a ciki. Hannu ya sanya ya ɗaga yana goge hawayen idanunsa yake faɗin, "What is this?" Take tsaya yana karanta kallon takardar. Ya ɗago kansa cike da mamaki yana kallon Labib. Murya har na rawa Salim yake faɗin, "What is this for? Are you backing down?" Labib ya murmusa kafin ya ce, "To me kake so na yi? Yeah, this is my confession. Kana tunanin akwai miracle ɗin da zai fitar da kai daga nan ne? Tell me, what else do you still have? Me kake da shi? Wani hope kake da shi? Baka da zaɓin da ya wuce ka faɗi gaskiya, domin kuwa prison ne dole mu tafi, ko muna so ko ba mu so." Salim ya shiga ƙoƙarin girgiza kai yana faɗin, "No, no, Labib, don't do this to us." Tsaki Labib ya buga haɗi da bincike takardar, don kuwa bai bari Salim ya karanta ba. Ya daga ƙasar matashinsa ya tura ciki haɗi da kwanciya ya ba mu Salim baya. Shiru kurum Salim ya yayin da zuciyarsa ta shiga zilluma abin da ka iya zuwa ya zo. Sanyi ta ɗan soma kaɗasa ya soma shivering yana janyo hannun rigarsa. Ƙarasawa bakin ƙofar ƙarafunan yayi ya shiga ƙwalla ma 'yan sandan kira. "Officer! Officer!" Ɗan sanda ɗaya ya ƙaraso yana watsa masa mugun kallo. Salim yana shivering yake faɗin, "Officer, it is cool in here, ko za ka taimaka min da blanket?" Officer ya kwashe da dariya kafin ya ce, Officer ya kwashe da dariya kafin ya ce, "You think this place is a hotel, right? To ka jira ni, zan kawo maka abin rufawa. Useless kawai." Ya ƙara shi yana watsa masa mugun kallo kafin ya wuce. Labib da ke kwance yana sauraron su fashewa da mugun dariya har yana hawaye. For sure ya ji daɗin kamo Salim da aka yi. Salim ya ɗan juyo yana dubansa kafin ya ce, "This is not funny, you know." Labib ya juyo yana dubansa, still dariya yake yi kafin ya ce, "You are so stupid wallahi. Okay, a nan ya fi ƙasar gada da kake rayuwa. Ka gode ma har da mattress ka samu. Zo kawai ka kwanta a haka and enjoy your health." Ya ƙara shi yana kuma tuntsirewa da dariya. Fusgar da iska kawai Salim ya kafin ya isa katifarsa. Ya kwanta haɗi da takurewa waje guda. Zahida da Shatima ne zaune saman wata ƙatuwar dadduma da ke shimfiɗe cikin katafaren lambun wanda yake kore shar ta ko'ina, yayin da Jalal da Zahida da Zubaida suke zaune saman wasu 'yan duwatsu a bakin ruwa da ke faman gangarawa cikin duwatsun. Daga ganin su zaka san zukatansu sun cika da nishaɗi. Hannu Jalal ya miƙa ya rungumo bayanta haɗi da kwantar da ita cikin jikinsa. Yayin da Zubaida ta ci gaba da jefa ƙananan duwatsu cikin ruwa. Zahida da Shatima da ke zaune saman dardumarsu na picnic ɗin sai faman murmushi suke yi suna kallon su. Sosai suka burge su. Zahida ta sa bayan hannunta tana share hawayen da suka zubo mata sanda Shatima ya labarta mata irin hardship da challenges da su Jalal da su Zubaida suka fuskanta a rayuwa. Ganin tana share hawaye ya sa saurin miƙo mata hanky. Ta amsa tana murmushi ta goge hawayen kafin ta ci gaba da faɗa, "Sun sha wahala, but still, despite everything they have been through, then they didn't give up on each other. They deserve to be happy." Tana kallon su take murmushi take magana. Ta ci gaba da faɗin, "Just look at them. They are happy now. I'm so happy for the both of them." Kamar daga sama ta jiyo muryar Shatima yana faɗin, "And soon ours will come." Ta ɗan dube sa ta yi murmushi kafin ta ce, "You know what, ya Shatima? Zubaida shall write her story and share it with the world." Shatima ya murmusa kafin ya ce, "Ya haka ne.
Labarinta akwai tarin jarabawa da ƙalubale, sannan ya ƙunshi labarin mutane da dama, ciki har da naki. And you know what? Ta kafe sa da idanu ba tare da ta iya furta komai ba. Shatima ya ci gaba da faɗin, "You are the most beautiful part of the story. Saboda haɗuwa da ke da family ɗinki ya sanya Jalal and his entire family cikin sabon rayuwa mai cike da farin ciki." Zahida ta murmusa kafin ta sa hannu ta rufe fuskarta. Kamar daga sama sai ganin Jalal da Zubaida suka yi zaune gefensu. Fuskokinsu cike da murmushi. Wani sabon kunya ya kuma lulluɓe Zahida. Shatima ya murmusa kafin ya dubi Jalal ya ce, "Bro, now that you saw everything, I have to admit that I love your only sister. She is my inspiration. I love her with all my heart, and I promise to cherish her, love her, and take care of her till my very last breath." To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma mu nake muku fatan alkhairi. Bismillah.